Subhanallah, yau fa mummunan abubuwa guda biyu ne suka faru a cikin garuruwa guda biyu, musamman a jihar Filato da kuma jihar Maiduguri. A jihar Maiduguri, yadda aka ƙone matafiya waɗanda suka taso daga Zaria zuwa Filato, kuma sun je wajen ɗaurin aure ne, daga suna suna tambaye ina ne gurin da zai kai su zuwa gurin da za su na. Nan take ko aka ba su wrong information, ya zama gurin da ake faɗa musu ba nan ba ne, suna zuwa gurin kuma aka bi su aka kashe su. Inda ma har wanda ɗaya daga cikin abin wanda abin ya gutsa da su yake bayyana cewa ba dun da Allah ya sa sojoji suka kawo musu ɗauki ba, da abin ya fi hakan muni. A jihar Maiduguri ko bom ne ya fashe wanda ya sanadiyar mutuwar mutane 10 a cikin kasuwa, yayin da har aka tabbatar da cewa mutane da dama sun jikkata sakamakon fashewar wannan bom ɗin. Kuma duka waɗannan abubuwan suna faruwa ne a cikin rana ɗaya a cikin yanki guda na arewacin Najeriya. Musamman shi ma na jihar Filato, an bayyana cewa mutum 12 ne suka rasa rayukansu. An kashe mutane da dama, wasu sun jikkata suna gadon asibiti. Kuma kazalika waɗanda sun kai wannan kisan sai da suka ƙone mota kamar da kuke gani a nan. Hotuna babu kyawun gani shi yasa ma. Kuma duka waɗannan abubuwan da suke faruwa fa shugaban ƙasa kawai Allah wadai yayi. Ya kamata hukumomi su yi abin da ya dace wajen ɗaukar hukunci kamin mutane su fara yanke hukunci da hannunsu. Allah Ubangiji ka ji kan waɗannan bayin naka. Allah Ubangiji ka ba ƴan uwansu haƙurin rashin su. Allah Ubangiji ka sa gidan aljanna ce makomarsu. Allah kai mana jagora.